Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan bidiyon. A bidiyon yau zan nuna muku yadda zaka je ka ɗora status mai quality akan WhatsApp ɗinka. Kamar yadda muka sani, yawanci idan har ka ɗora hoto, in dai har ba Apple kake amfani da shi ba, in dai normal Android ne, in dai ka ɗora hoto, to ƙarfin wannan hoton yana raguwa. Misali kenan, ka ɗora shi da hasken sosai, ko da hoton ka ne haka wanda ka ɗauka da wayan ko kuma iPhone, za ga hoton yana yin dishi dishi in ka ɗora shi a status ɗinka, ko kuma in kana so ka yi downloading daga status ɗin wani. To amma wannan abin da zan nuna muku yau, zan nuna muku yadda zaka ɗora hoto da quality sa ko kuma bidiyo da quality sa akan status ɗinka na WhatsApp. Farko idan ka taɓa nan inda zaka je ka ɗora status, in ka shiga sai ka selecting koma wani kalan bidiyo ne wanda zaka ɗora. Idan na selecting wannan bidiyon da kuke gani haka a gaban screen ɗin wayana, wannan kawai na muku misali ne. Kai zaka iya ɗora bidiyon ka wanda ka haɗa da TikTok, ko kuma wanda ka haɗa da Lumatube, ko kuma wanda ka haɗa da InShot, ko kuma wani kalan bidiyo ne. So idan kana so ka maida HD ka ɗora shi da quality, sai ka taɓa can inda nake nuna muku da arrow, inda aka rubuta HD ɗin nan, sai ka taɓa shi. Hakan zai baka dama ka canza shi daga zuwa standard quality zuwa HD quality. Idan kuka duba daga nan, standard quality 11 megabyte ne, amma kuma HD quality 19 megabyte ne. Zai ja maka megabyte da yawa, amma kuma quality wannan abin ba zai ragu ba. So kenan kana so ka ɗora wani abu a status ɗinka, baka so hasken ya ragu, sai ka maida shi kan nan HD quality, sai ka taɓa done, sannan sai ka taɓa nan wajen marking, sai ka hau status ɗinka. In kana so ka cire wani, sai ka taɓa wajen contacts ɗinka, sai ka cire wanda baka so ya ga wannan status ɗin naka. In kana so ka ɗora, sai ka yi done. In ka gama, sai ka taɓa nan wajen turawa status. Shikenan, wannan bidiyon ya tafi kan status ɗinka da quality. Akwai kuma wani update ɗinsu yanda zaka ƙirƙiri channel akan WhatsApp ɗinka. Wato su ma yanzu WhatsApp sun buɗe yanda zaka ƙirƙiri channel kenan bayan group na WhatsApp da suka kawo. So gobe insha Allah zan kawo wani bidiyo na menene amfanin wannan channel da kuma yanda zaka ƙirƙiri channel naka na kanka akan WhatsApp. Wannan sabon update ɗin kenan. So kar ku manta domin wannan bidiyon kar ya wuce ku, ku subscribe sannan ku buɗe alaman ƙararrawa. Mu haɗu a bidiyo na gaba.